Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda da waɗannan tunane-tunanen har barci ya kwashe sa. Sai da aka kira sallar asuba sannan ya samu damar miƙewa ya yi sallah. Sannan ya fara shirin tafiya ofis a sashen saukar baƙi. Ya samu gwaggon nasa inda yake musu bayanin yanzu zai haɗa su da direba wanda zai kai su kasuwa ya siyo musu duk abubuwan da suke buƙata, daga nan ya kai su tasha su hau mota. Daga nan ya ciro kuɗi masu yawa ya miƙa ma gwaggon ya ce ga wannan kwa yi kuɗin mota da tsaraba, sannan ku riƙe wasu a wajen ku. Godiya suka dinga masa, gwaggo har da ƙwallar farin ciki. Sannan ya musu sallama ya wuce ofis ɗin nasa. Misalin ƙarfe 10 na safe Nafi ta farka daga barcin da take. Kai tsaye toilet ta nufa ta watsa ruwa sannan ta sauko ƙasa domin yin break. Bayan ta zauna ne take ƙwala ma Ladidi kira, da saurinta ta ƙaraso tana ganin Hajiya ta ce, meye da meye, tana gaishe da Hajiya. Take tambayar ta meye da meye a nan, ta fara lissafa mata. Ta ɗan yamutsa fuska kamin ta ce zuba min dankali and sandwich a gefe. Ta amsa da to. Bayan ta gama ta fice, kamar daga sama ta ji ana knocking, ta ce, "Who is?" "Sorry sweetie," ta ji an faɗa. Ta miƙe da sauri tana faɗar, "I'm coming my dear." Ta miƙe da sauri ta buɗe ɗakin, tana buɗewa suka maƙale juna tana faɗin, "I'm sorry sorry. Amma fa na yi matuƙar farin cikin ganinki." Tana faɗin sorry, wallahi yanzu shawarar tafiya gidanki nake. Dan na yi missing ɗinki wallahi, ki yarda da ni. Surayya ta zame hannunta tana faɗar, ke ni rabu da ni mayaudariya kawai. Wallahi ba kya so na dole na nemo mai wallahi ba kya so na dole na nemo mai ɗebe min kewa. Mata da yawa suna min tallar kansu, amma na ƙi na ce dole sai ke, wai don kawai kar na ci amanarki. Amma ke ko a jikinki. Nafi ta ce ba haka ba ne Hajara Surayya. Kin gane ne, mijin nawa ne baya bari na ina hutawa. Wata harara ta watsa mata ta ce sannu mai miji. Ai ni kaina da nawa mijin nake wannan harkar. Ba ma miji ɗaya ba, bari na faɗa miki wani sirri. Ba miji ɗaya gare ni ba, ni matar soja ce kuma matar ciyaman. Nafi ta ce ban gane ba Suri, fahimtar da ni. Sai da ta ja wani dogon murmushi kafin ta ce tun dama can asali na 'yar garin Bauchi ce. A can iyayena da kakannina suke, ni kaɗai iyayena suka haifa kuma suka bani ingantacciyar tarbiyya a rabu da ta boko. Bayan na gama digiri na ne na haɗu da wani soja mai suna Auwal. Soyayya ta shiga tsakanina da shi har manya suka san da zancen aka ɗaura mana aure. Kwatsam aka canza ma Auwal aiki zuwa ƙasar Enugu. Ni kuma na nace sai na bi shi can. Shekarar mu ɗaya a can, daga nan aka tura mu Lagos wani ƙauye. A nan muka zauna, na saba da mutane, harkar duniya ta kawai na sa a gaba. Ke, har maza nake kawowa gidan nawa. Gari ne na ba ruwan kowa da kowa. Kwatsam da na aka tura mai gidana wani course a ƙasar Amurka. Na shekara 2. Ya shirya ya yi tafiyarsa, ban damu ba don ina da masu ɗebe min kewa. A haka na haɗu da manyan mutane. Can gida kuwa babu masu ziyarta ta don na yi nisa. Sai dan idan ni ce nake son ganin su, sai na je na haɗa musu 19 ta arziki. A haka na haɗu da wani ɗan siyasa mai riƙe da muƙamin ciyaman na local government, ɗan asalin garin Kano ne. Sai dai shi ba da watsewa ya neme ni ba, don duk a zatonsa ni budurwa ce. A haka ya nuna yana sona da aure, na amince, na nuna masa ni da mahaifiyata ce kawai a gidanmu. Ya sa ranar da zai zo ya gaishe ta. Muka haɗa baki ni da matar da nake haya a gidan nata. Na tsara mata yadda nake son abin ya kasance, ta amince. Kabir Umar ya zo shi da abokansa suka gaishe da matar a matsayinta na mahaifiyata. Suka ba ta maƙudan kuɗi. Muka haɗa baki da wani dattijo a kan ya tsaya min a matsayin ƙanin mahaifina. Ya amince, na biya su aka ɗaura min aure da wannan ciyaman ɗin. Aka ɗauko amarya Surayya aka kawo garin Kano. Shekara 3 kenan da aurena da ciyaman, ina zuwa akai-akai ina gaida iyayena. Shi ma Alhaji yana zuwa gaishe da wannan matar da ta tsaya min a matsayin uwata. Shi kuwa mijina Auwal, soja, mijina na farko, har yau bai dawo ba, sai dai duk ƙarshen wata ya turo min da rabin albashinsa, ni kuma na yi ta wadaƙata yadda nake so.
Don yanzu sai mu yi wata ba mu yi waya ba. 'Yar iska ce ni? Da yanzu ina can a jibge ina jiran gawar shanu. Dawowa ba rana ba lokaci. Nafi ta jinjina kai ta ce, lallai Surayya kin cika gawurtacciyar 'yar duniya. Aure kan aure kenan fa kika yi. Ta ce, so what? In ban more ma duniya ta ba yanzu Hajiya Nafi, to sai yaushe zan more? Ga ni yanzu ina hawa manyan motoci. Na mallaki manyan gidaje, ina shiga manyan store. Na ratsa country ɗin da na ga dama. Sannan ina tare da manyan 'yan gwamnati. Inda ba ni da su ko ke ba za ki yarda na raɓe ki ba. Cikin satin nan na ɗauko manya-manyan jeep baƙaƙe guda uku. Da wata shantaleliyar fara da na bayar aka yi min odar su daga England. Na zuba escort har 16, ina tafe ana min jiniya duk inda na shiga. Girmama ni ake. Nafi ta ce, kai don Allah Hajiya Surayya, meye sirrin, faɗa min na ji. Sani hanya 'yar uwa. Suri ta riƙe baki ta ce, wace ni da ɗaura zanin uwar miji? Ai ina tabbatar miki da ba za ki iya ba. Mu ma bar wannan zancen kawai. Nafi ta ce, haba Hajiya Suri, kin san babu hajar baƙin ciki a tsakaninmu. Faɗa min ko meye, wallahi zan iya. In har zan samu dukiya na tara, na sai manyan motoci da duk inda na gifta zan dinga janyo hankalin jama'a. Kowa ya ringa girmama ni. Suri ta dafa kafaɗarta tana, kin samu ‘yar uwa, in har za ki iya ni kuma zan kai ki har bakin rijiyar da za ki dinga zabaro kuɗi. Za ki zama miloniya cikin kwana ɗaya. Ta maƙalƙale Surayya tana faɗar, na gode aminiyata, don Allah faɗa min ta wace hanya ce? Suri ta girgiza kai ta ce, kwantar da hankalinki. Ba zan tona ma kaina asiri ba ki zo ki watsa min ƙasa a ido ba. Ki ce ba za ki iya ba. Gwara na kai ki gindin abin yadda ba ki isa ki kuɓuce ba. Wata 'yar dariya ta sake sakarwa ta ƙara rungume Surayya suka fara aikata masha'ar tasu. Daga ƙarshe ma miƙewa suka yi suka haura sama. Don fa inda suke, 'yan aiki na iya giftawa su gansu a kowane irin lokaci. Sai bayan sallar isha'i sannan suka rabu da niyyar gobe za ta zo ta ɗauke ta don kai da inda rijiyar kuɗin nasu take. Cikin farin ciki Nafi take don ji take tamkar ta yi kuɗin ma ta gama. Don har ta fara hangen kanta cikin manyan motoci. Ke duniya, ina za ki da mu? Aliyu bai dawo gidansa daga gurin aiki ba, wucewa ya yi can gidan su Nafin, a can suka yi sallar magariba da isha'i. A nan ya samu ana maganar auren Kausar. Ya samu ana yi nan da sati 2 ita da wani controller ne. Controller na custom. Ta gama digirinta kuma ta fito da kwali mai kyau. Hira suke sosai ita da Aliyun nata. Momi kuwa harkarta kawai take yi. Ta numfasa ta ce, ka san ko me za ka siya min yaya Aliyu? Ta ce, yauwa, ka ga ina son kayan nan waɗanda ake tallansu na China. Ta ce, don Allah ka taimaka ka siya min irinsu. Yayana wallahi babu irinsu a Naija. Ya ce, lissafo ina jin ki. Ta ce, akwai wata gas cooker da vegetable machine sai warmer nan dai ta lissafo masa duk abubuwan da take buƙata. Ya ce, kar ki damu, akwai wani abokina da aikinsa kenan shigo da kaya, zan ba shi sai ya siyo miki. Wani ƙara ta saka tana murna ta ce, na gode yaya, wallahi na ji daɗi. Shi Daddy wai komai sai dai a siya min a nan ƙasar Naija. Ya ce, ke ma ai na zata za ki so hakan yadda kike faɗin kina kishin ƙasarki ta Hausa da al'adun Malam Bahaushe, shi ya sa ma kika karanta Hausa har kika yi digiri a kai. Ta ce, baka gane ba ne yaya, ni ina da burin na yi aure. Na gan ni a ƙaton kicin ne, na haɗa wannan na sarrafa wancan, kullum mijina ya dinga ganin abubuwan da bai ma san da shi ba. Na dinga ƙirƙirar abubuwa kala-kala wanda a lokaci ƙanƙani sai ka ga na siye hankalinsa da tunaninsa. Ko ba haka ba? Wata irin dariya ya saka shi da momin nata, don ba su taɓa tunanin kunya irin ta Kausar za ta iya furta hakan ba. Aliyu ya ce, ke Kausar, ashe ke ma kin iya? Haka kike? Haka kike nuna wa mutane ke Salaha ce? Rufe idonta ta ta tashi da gudu ta nufi ɗakinta. Wai ita a tunaninta ba ta ɗauka wannan maganar rashin kunya ba ce. Aliyu ya duba agogon hannunsa ya ga har 10 saura. Hakan ya sa ya miƙe ya yi wa Momi sallama ya nufi gidansa. Nafisa kuwa duk ta shiga damuwa na rashin ganin nasa. Tun da ya tafi ofis bai kira ta ba, in ta kira baya picking.
Ta yi masa text ya ƙi reply, ta ce why har yanzu bai huce ba ne ba? Ba ta san Aliyu da riƙo ba sai dai saurin fushi. Tun bayan magariba take jiransa har ƙarfe 9. Hakan ya sa ta miƙe don gani ta yi kwalliyar tata ma ai ya tsufa. Ta cire kayan ta haɗe cikin wata haɗaɗɗiyar rigar barcinta wanda ake ganin komai na jikinta. Kai tsaye ɗakin nasa ta nufa, ta haye kan lumtsumemen gadonsa. Ta rufe jikinta da bargo, gami da rungume fulo tana lallatsa waya kamar ta sani. Sashin nasa kuwa ya nufa, don daman Kausar ta riga da ta cika masa ciki da abinci. Hakan ya sa bai tsaya neman komai ba, ya faɗo ɗakin nasa. Yana ganin ta a kan gadon nasa sai ya yi kamar bai ganta ba. Ya nufi bathroom ya watso ruwa. Bayan ya fito ya saka kayan barci ya kintsa. Ta yi tunanin zai waiwaye ta amma ina. Sai gani ta yi kawai ya ja fulo abinsa yana ƙoƙarin kashe wutar ɗakin. A zuciyarta ta ce, wai me yasa Aliyu ke mata haka ne? Duk ajinta amma a ce wai ita ce ke bin namiji? Ji ta yi tamkar ita ma ta ƙyale shin amma ina. Sonsa da ƙaunar kasancewa da shi ba za su bar ta ba. Hakan ya sa ta mirgina ta ɗaura kanta saman ƙirjinsa. Muryarta tamkar wacce za ta yi kuka ta kira sunansa. Ta ce, Yaya Aliyu, don Allah ka yi haƙuri, kar ka kora ni ta wannan sigar. Na yarda ka yi min duk wani irin horo amma kar ka dinga horar da ni a irin wannan lokacin da nake cikin tsantsar buƙatar ka. Bai tanka mata ba don bai ma da alamar magana, hakan ya sa ta lumshe idanunta. Tana kissing ɗinsa ta ko'ina. Aliyu kenan jarumin maza. Amma ba ta wannan sigar ba. Don haka ya ba da kai bori ya hau, tuni aka manta da haushin da ake ji da ita. Washegari sai da ya yi da gaske ya ƙwace daga jikinta don nema take yi ta sa shi ya latti. Ta yi saurin faɗawa toilet. Ya yi saurin faɗawa toilet ya yi wanka ya shirya ya ajiye mata kuɗi da shi kansa bai san yawansu ba. Ya fice a tsaitsaye ya yi break ya ja motarsa sai ofis lokacin da ta saba farkawa a daidai lokacin ta farka. Ta fito ta faɗa toilet ta haɗe cikin wata haɗaɗɗiyar atamfa an mata ɗinkin rafa. Ta saka wani ɗan kunnenta na gold da ‘yar siririyar sarƙarsa. Ta yi kyau matuƙa. Ta ɗauko jakarta da takalminta duk iri ɗaya ta saka ta yo ƙasa, ita ma ba ta wani tsaya ta yi break ɗin kirki ba. Ta zari muƙullin motarta da Daddy ya sai mata. Fara ƙal ta sa aka sa mata baƙin glass wato tinted. Da sauri-sauri ta fita don gani take kamar Surayya za ta ɓata mata lokaci. Da kanta ta ja motar ta nufi Brigade, unguwar da Surayya ke zama kenan. Hankalinta ya tashi ganin yadda aka haɗe gidaje wajen bakwai aka maida su gida ɗaya a wawakeken gate ɗin. Ta tsaya inda masu gadi suka zo suka buɗe mata gate. Sai da ta yi tafiya na kusan mintuna 10 sannan ta isa inda aka tanada domin ajiye motoci ta faka. Jeep jeep ɗin da ta gani su ne suka fi komai ɗaga mata hankali, kowanne ya fi ta tsawo don har matattakala gare su. Tozalin da ta yi da farar jeep ɗin shi ne ya fi komai tsinka mata zuciya. Duk motocin sababbi ne ƙal. Ga wasu securities nan a tsaitsaye. Ga wasu securities nan a tsaitsaye har su takwas, kowa duk sun sha coat da wasu baƙaƙen glass. Ta sa kai da niyyar tafiya, ɗaya daga cikinsu ya sha gabanta ya ce, "Madam, lafiya?" Ta ƙure shi da kallo, ta ɗan tsorata ma. Ɗan tsoro ma ya soma bata, ba ta ce masa komai ba ta ciro waya ta kira. Ba ta ce masa komai ba ta ciro waya ta kira ta, bugu ɗaya biyu ta ɗauka. Ta ce, "Ƙawas, ga ni a gate, security sun ƙi bari na na shigo, ki zo ki min jagora." Kashe wayar ta yi cikin hanzari ta manna baƙin gilashinta ta yi waje. Ta wuce faluka sun kai 10 sannan ta fito suka maƙale juna. Na ce, "Kai Hajiya Surayya, haka gidanki ya koma? Wane matsayi ciyaman ya kai da har kuka samu wannan ɗaukakar?" Ta ce, "Ciyaman ko dai Surayya? Ai rijiyar kuɗina ne ta gyara min wannan gidan da kike gani. Rijiyar na can cikin wani ɓoyayyen falo na na sirri, mu je idan muka dawo zan nuna miki." Ta ce, "Da motar ki kika zo?" "I," na ce mata. Ta ce, "To mu je." Na ce, "A'a. Ai ni Hajiya na ƙagara. Na ga waɗannan jibga, na ɗana wannan jibga-jibgan motocin." Ta yi dariya ta ce, "Sha kuruminki, in dai waɗannan ne cikin satin nan za ki iya ajiye kamar su a gidanki. Yanzun haka sirrin inda kuɗin suke nake son na kai ki, Don ni kaɗai nake zuwa, ko security ɗaya ba na ɗauka. Nafisa ta ce, to mu ƙarasa ko? Sun kusa isa inda motocin suke, masu tsaronta duk suka zaburo, ta ɗaga musu hannu ta ce, ku dakata. Ba wani nisa zan ba. Babu matsala, suka ce, okay Hajiya, a dawo lafiya. Nafi ta shiga mazaunin direba, ita kuma Surayya ta zauna a gidan gaba. Duk tsiyarka da naci baka isa ka gano ko su waye a cikin motar ba. Shi ya sa Aliyu ya tsani motar, ita kuma ta ƙi ta cire tinted ɗin. Tafiya mai nisa Surayya ta nuna mata wata hanya, suka karkata wata unguwa suka shiga wadda ba ta da cikowar mutane. A haka har suka shige cikin wani ƙungurmin daji. Har Nafi ta soma tsorata, ta ce, wai Hajiya, har yanzu ba mu ƙaraso ba ne? Na fa soma tsorata. Surayya ta ja wani dogon numfashi, ta zare gilashin idonta ta ce, amshi saka. Haska idanunki can sama, za ki hango wani katafaren gida. Ai kuwa tana kallo ta hangi wani ƙaton gida mai doguwar katanga. Surayya ta ce, to ki yi fakin a wajen. Ai ko ba musu ta yi fakin a daidai wajen, suka fito suka yi cikin gidan. Gaban Nafi dai bai daina faɗuwa ba, tana tsoron kar a ce ita za a maida kuɗin. Don dukiyar Surayya ta soma tsorata ta. Wani ƙaton falo suka faɗa, wanda babu komai a cikinsa. Wanda babu komai a cikinsa, an ƙawata shi da manyan tiles. Tun daga ƙasa har bangonsa, amma babu komai a cikinsa. Surayya ta dubi Nafi ta yi murmushi ta ce, to yanzu sai mu cire kayanmu. Don sai mun cire kayanmu za mu iya shiga, don ba a shiga da kaya. Nafi ta zazzaro ido waje ta ce, what? Kut, kina nufin tsirara ake shiga? Ba ta saurare ta ba ta fara cire kayan jikin nata, sai da ta cire komai sannan ta juyo da kallonta ga Nafin tana murmushi ta ce, to ya, kin shirya ko kuwa? Nafi ta dukar da kai ta yi shiru tana tunani, da Allah ku ya. Ta yi shiru tana tunani. Ba ta ankara ba sai ji ta yi Surayyar ta janyo ta jikinta, ta bi ta da kiss, a haka har ta yi nasarar cire komai na jikin nata. Ta ja ta suka shiga wani ɓangare wanda babu komai a wajen sai namun daji, tuni fitsari ya soma bin ƙafarta. Tuni cikinta ya murɗa. Lokacin da Surayya ta jiyo ta kalle ta, a lokacin zawon da take riƙewa ya kece mata, don gabaki ɗaya halittarta ya sauya, jikinta ya yi wani haske kamar wutar lantarki. Idanunta ya zazzaro sun yi jajir. A take ta fasa wata uban ihu ta zube a wajen cak, ta ɗauke ta ta yi ciki da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.